فسلموا على أنفسكم تحية من عند الله مباركة طيبة.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sallama wani lamari ne mai girma a cikin addininmu. Sallama abu ne wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya umurce mu mu yi, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya umurce mu yi a cikin hadisai da yawa. Ya tabbata cikin Sahih Bukhari da Muslim. Lokacin da Allah ya halicci Annabi Adam, Annabi Adam ya yi atishawa, ya ce alhamdulillahi. Allah ya ce masa yarhamukallahu ya Adam. Allah ya umurci Annabi Adam ya samu mala'iku ya yi musu sallama. Ya samu mala'iku ya ce assalamu alaikum. Mala'iku suka ansa suka ce wa alaikumussalamu wa rahmatullah. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ma Annabi Adam, wannan ita ce gaisuwarka da gaisuwar ‘ya'yanka da jama'arka. Hadisi ya tabbata a cikin Sahihi Muslim. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce la tadkhulul jannata hatta tu'minu wa la tu'minu hatta tahabu awala adullukum ala shay'in idza fa'altumuhu tahabbtum afshu salama bainakum. Ba za ku shiga aljanna ba sai kun yi imani, ba za ku yi imani ba sai kun so juna. In gaya muku wani abu wanda idan kuka yi shi za ku samu soyayya tsakaninku, ku yaɗa sallama tsakaninku. Ya tabbata cikin Sunan Tirmidhi, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya yi hijira daga Makka zuwa Madina, mutane suka yi tururuwa zuwa ganin shi. Abdullahi bin Salam ya ce wa kuntu mimman jafala ilaihi, ina cikin wanda suka yi tururuwa zuwa ganin Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Abu na farko da Annabi ya ce a Madina shine ayyuhan nas afshus salam, ya ku mutane ku yaɗa sallama tsakaninku. Hadisi ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce ma hasadatkumul yahudu ala shay'in kama hasadatkum ala salami wat ta'min. Yahudawa ba su yi muku hasada ba akan wani abu kamar yadda suka yi muku hasada akan sallama da kuke yadawa tsakaninku da amin da kuke cewa idan liman ya ce gairil maghdubi alaihim waladdallin. Mu yawaita sallama tsakaninmu abu ne mai falala. Sallama ta da hukunce hukunce, ga kaɗan daga cikin hukunce hukuncen sallama. Hukunci na ɗaya, idan zaka shiga gida kai sallama. Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa a cikin Suratul Nur, fa idza dakhaltum buyutan fasallimu ala anfusikum tahiyatan min indillahi mubarakatan tayyiba. Idan kuka shiga gidaje kuwa kawunan ku sallama, gaisuwa daga Ubangiji mai kyawo mai albarka. Don haka idan za mu shiga gida ya kamata mu ce assalamu alaikum ko assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na ciki idan suka ba mu izini sai mu shiga a cikin gida. Hukunci na biyu, idan mutum biyu suka haɗu masu tafiya, wanda ya fi su alkhairi shine wanda ya fara sallama. Hadisi ya inganta cikin Adabul Mufrad na Imam al-Bukhari. Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa almashiyani man bada bis salami fa huwa khair. Masu tafiya guda biyu, wanda ya fara sallama shi ya fi alkhairi. Idan kuka haɗu da abokinka, ki gaggawa ka fara yi mai sallama. Idan ka fara yi mai sallama, Annabi ya ce kai ka fi alkhairi. Hukunci na uku, wanda ke akan abin hawa shi zai sallama akan wanda ke ƙasa. Hadisi ya tabbata cikin Adabul Mufrad na Imam al-Bukhari. Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa yusallimu al-farisu alal mashi. Mai tafiya akan doki shi kewa wanda ke tafiya ƙasa sallama. Da haka ko akan doki ko akan mota ko akan babur ko akan keke, na sama shi yake wa wanda yake tafiya a ƙasa sallama. Hukunci na huɗu, wanda yake tafiya shi zai yi wa wanda yake tsaye sallama. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce yusallimu al-farisu alal mashi wal mashi alal qa'im. Wanda yake tafiya akan doki yayi sallama akan wanda yake tafiya ƙasa, wanda yake tafiya ƙasa yayi sallama akan wanda yake tsaye. Haka idan kai iske jama'a tsaye ko zaune, kai kana tafiya, zaka ce musu assalamu alaikum wa rahmatullah, su kuma sai su karɓa ma su ce wa alaikumus salamu wa rahmatullah. Hukunci na biyar, idan namiji ya haɗu da mace a hanya ko mace ta haɗu da namiji a hanya, da yawa daga cikin malamai magabata suna kyama a yi sallama. An tambayi Imamu Malik rahimahullah, idan namiji ya haɗu da mace a hanya yana yi mata sallama? Ya ce idan tsohuwa ce za a yi mata sallama, amma idan matashiya ce ya kyamaci ya yi mata sallama. Haka an tambayi Imamu Ahmad, idan namiji ya haɗu da mace zai yi mata sallama? Shi ma ya ba da irin ansa da Imamu Malik ya bayar. Imamu Nawawi rahimahullahu cikin Al-Azkar ya ce malamai sun kyamaci namiji ya yi ma mace sallama wanda ba muharramar shi ba, sai in tsohuwa ce, domin ya tabbata cikin Sahih Bukhari Cewa sahabbai sun kasance ran Juma'a suna zuwa gidan wata mata tsohuwa tana dafa musu abinci. Idan suka je, sun kasance suna yi mata sallama. Don haka idan tsohuwa ce ba matsala, amma idan ba tsohuwa ba ce, malamai sun kyamaci namiji ya yi mace sallama ko mace ta wa namiji sallama, domin hakan zai kai zuwa ga abin da ba a so. Hukunci na shida, idan namiji ya isko mata da yawa, malamai suna ganin ba laifi idan ya yi musu sallama, domin hadisin Asma binti Yazid radiyallahu anha ta ce marar nabiyu sallallahu alaihi wa sallama alaina fi niswatin fa sallama alaina. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya wuce mu cikin gungun mata kuma ya yi muna sallama. Da haka namiji ɗaya yana iya wa mata da yawa sallama, mace ɗaya tana iya wa maza da yawa sallama, babu laifi. Hukunci na bakwai, idan musulmi ya haɗu da musulmi, namiji da namiji ko mace da mace, aka yi sallama, ana so a yi musafaha, a haɗa hannu da hannu. Domin Anas ɗan Malik radiyallahu anhu ya ce sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam sun kasance idan suka haɗu suka yi sallama suna haɗa hannu su yi musafaha. Haka nan Annabi sallallahu alaihi wa sallam idan ya yi musafaha da mutum ba zai janye hannun shi ba sai in ɗayan shi ya janye hannun shi. Idan kuma mutum ya dawo daga tafiya ne, ana so a rungumi juna. Annabi sallallahu alaihi wa sallama, sahabban shi sun kasance idan suka dawo daga tafiya sukan rungumi juna, namiji da namiji, mace da mace. Daga ƙarshe ya kamata mu san cewa yin sallama sunna ne, amma karɓa ta wajibi ne. Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa wa idza huyyitum bi tahiyyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha. Idan aka yi muku sallama, ko ansa da wadda ta fita ko kuma da daidai ita. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana zaune, wani ya zo ya ce assalamu alaikum. Annabi ya ce wa alaikum salam, zauna kana da 10. Wani ya zo ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Annabi ya ce zauna kana da lada 20. Wani ya zo na uku ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Annabi ya ce zauna kana da lada 30. Don haka cikakken sallama shine assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Idan mutum ya ce maka assalamu alaikum, za ka iya ansa mai da wa alaikum salam, kuma za ka iya ansa mai da wa alaikum salam wa rahmatullahi ko wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mu koya ma 'ya'yanmu sallama, sai ya kasance duk lokacin da suka yi sallama za mu samu lada, duk lokacin da suka yi cikin rayuwarsu za mu samu lada. Mu tuna, duk wanda ya koya alkhairi yana da lada irin wanda ya aikata wannan alkhairi. Ba laifi ba ne a yi sallama ta al'ada ta gargajiya, ina kwana ina yini, amma wannan ta zo bayan assalamu alaikum wa rahmatullah, gaisuwa ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
وإذا حييتم بتحية فحيوا بأحسن منها أو ردوها إن الله كان على كل شيء حسيبا.